Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. A Najeriya su Abida ba su rintsa ba jiya da daddare saboda kwana suka yi suna abu ɗaya. Hakan ya gajiyar da su tunda suka samu suka yi wanka suka yi sallah suka baje a gado dukkansu bacci ya kwashe su. Shi ko Kawu Manu a jiya ya kai wa Khalil good news da ya rasa ina zai sa kansa don daɗi. Ya kira Jamila ya faɗa mata da kuma cewar zai zo gobe da safe kuma ta amince da haka. Gidan su Mansura tunda ta yi sallah ta yi wanka ta shirya ƙarfe 7:20 ta fito. Ta leƙa ɗakin Mama ta gaishe ta. Mama ta amsa ta ce lafiya lau, ina za ki je haka? Mansura muryarta har ta shaƙe, idanunta na zugi saboda kukan da ta sha. Murya a shaƙe ta ce ba ni da lafiya ne shi ne zan je asibiti. Mama ta ce to Allah ya baki lafiya, sai kin dawo. Amma sai kin rage kukan nan Mansura. Wanda dai ya mutu ya riga ya tafi ba zai dawo ba, ki yi haƙuri ki riƙa mata addu'a. Ta jinjina kai ta tashi ta fita, ta tara a daidaita ba ta tsaya ko ina ba sai asibiti. Ta siyi kati ta zauna jira. Kasancewar ta yi sammako dandanan aka zo gunta ta tashi ta shiga ciki jikinta a mace. Tana haɗa kalaman da za ta faɗa wa likita. Ta ja kujera ta zauna ta shiru, dakta yana ta rubuce-rubuce ya ɗago ya kalle ta. Ya maida a kan rubutun da yake ya ce me ke damunki? Ta yi shiru jikinta na ɗan rawa zuciyarta na harbawa. Ya sake maimaitawa kanshi duƙe me ke damunki? Ta ce am am. Am am ɗin dai ta yi yawa ya sa dakta ya ɗago yana kallon ta. Ta ci gaba am am ya katse ta relax ki nutsu ki faɗa min abin da ke damunki. Bakinta na ɗan rawa ta ce dama na je an min allurar bleaching. Yanzu kuma ba na son na yi farin shi ne nake so don Allah a min wacce za ta hana na yi farin ko wani magani. Dakta namiji ne magidanci mai shekaru aƙalla 45. Ya yi ta kallon ta ya rasa gane me yasa 'yan mata ke yin bleaching. Ya ce me yasa kike son ki yi fari? Ta yi shiru domin ba abin faɗa. Ya ce me yasa kika je aka miki allura ba tare da tuntuɓar consultant ba? Ya kamata kafin ki yi ki san illoli da kuma wasu abubuwa game da ita. A ni ban ga dalilin da yake sa kuna bleaching ba. Ko kun raina kyau da halittar da Allah ya muku ne? Ko sha'awa oho. Amma kamar irin ki me zai sa ki je ki yi bleaching? Ke ba mummuna ba ce. Yanzu idan kika fari ya za ki koma? Ya numfasa ya ce kin yi kuskuren yin allurar bleaching domin in an yi ta ba wacce za ta kashe ta ta hana ta aiki. Yanzu dole sai dai ki haƙura ki yi farin. In adadin wacce aka miki aikinta ya ƙare za ki dawo kamar yanzu. Mansura ta share hawayen da suka zubo mata ta ce don Allah dakta ka taimaka min. Ya ce ba wani taimako da zan iya miki sai dai ban sani ba. Ko su daktan da suka miki allurar suna da mai karya ta. Kowa na ta aiki. Ta sadda kai tana jin baƙin ciki ba tare da rubutun komai ba ya ajiye fayil ɗinta. Ya kalle ta tana zaune ya ce in kin fita ki kira min Nabila Habibu. Ta ɗaga kai ta tashi ta fita, tana fita ya ja tsaki ya ce you are not serious mata. Mansura ta fito idanunta jike da hawaye tana mammatsa su tana maidawa tana ta ƙara yin da na sani. Ta fita a asibitin ta kuma tarar mai napep ta hau ya kai ta gidan madam mai allura. Ta shiga da salama, madam na tsakar gida tana haɗin zoɓo, tana ganinta ta ce a'a kar ki ƙaraso, fita ki bar min gida, kar ki zo ki dagula min lissafi kamar jiya. Mansura ta ce madam don Allah ki taimaka min kar na yi fari don Allah. Madam ta ce na ce ki fita, ki fita don uwarki da ubanki. Mansura ta juya tana hawaye ta hau napep sai gida, tana shiga ta wuce ɗakinta ta haye gado ta yi kwance, ta ci gaba da kuka. Mama da ta ga shigowarta da kuka ta biyo ta tana tsaye ta ce lafiya Mansura, har kin ga likitan? Ta ɗaga kai ba tare da ta ɗago ba. Mama ta ce me ya ce? Mansura na kuka ta ɗago ta ce mama, na je ganin likita ne don na samu ya min allurar da zai sa kar na yi fari. Amma ya ce dole sai na yi. Mama ta girgiza kai ta ce halinki sai ke Mansura. Hala za ki ƙare rayuwarki da shi ne sai ki jira har watan ya ƙare. Mansura ta ce in na mutu fa kafin time ɗin. Ga Fatima nan ta tafi ba ciwo ba komai. Shi ne ya bani tsoro. Mama ta ce to ya za ki yi tunda kin riga kin yi, ki yi haƙuri har ta yi aiki ta gama. Mansura ta ci gaba da kuka zuciyarta na ciwo. Daga jiya zuwa yau har wani rama ta yi. Mama na tsaye ta ce ki yi haƙuri kar ki jawo kanki ciwo ki kwanta ki ɗan huta. Kuka tun jiya? Haba. Mansura ta rage volume na kukanta maman ta juya ta fita don ƙarasa aikinta.
A hotel, Jamil ne ya fara farkawa ya kafe fuskar Abida da ido. Yana tuna lagwadar da yake kwasa, lalle mata suna suka tara kowacce da nata taste ɗin. Wata sai dai a kira ta mace kawai amma mata na inda suke. Ina ma matar shi ta zama kamar Abida, 'yar siririya, 'yar daidai mai tarin ni'ima da sweet. Sam ba zai iya daina yaba mata ba, don ya ji daɗinta fiye da tunani. Ya saki murmushi, tuno yadda jiya suka kasance. Shi kanshi ya san ya yi aiki sosai a jiyan, ba zai tuna time ɗin da ya yi irin hakan ba. A hankali ya ɗauko hannunsa ya ɗora a kanta. Ya taho da shi har zuwa bakinta, yana ta wasa da shi. Ta yamutsa fuska ta turo baki cikin bacci. Tana duƙunƙune a bedsheet ta sauke numfashi ta ci gaba da bacci. Numfashin nata ya ji da zafi sosai ya kai hannu kan wuyanta ya ji zafi. Ya ɗauke ya ɗora a hannu, ya ɗora hannun a baki yana mamaki a zuci ya ce mai raguwa har da su zazzaɓi. Shi ma yana jin jikin shi ba ƙarfi ya tashi ya nufi toilet ya sake brush ya wanka da ruwan ɗumi. Sannan ya ji dama-dama. Ya fito yana tsane jiki ya kalli Abida tana ta bacci. Ya kira a kawo musu breakfast ya maida kayan shi because bai zo da wasu ba. Few minutes aka kawo musu breakfast, shaf shaf ya zauna ya yi, ya tashi ya ɗauki keys ya fita. Boutique ya wuce ya siyo kayan da zai ƙara rikita Abida da su because shi ma ya san yana yin kyau in ya ci gayu, sannan ya siyo mata drugs ya dawo. Kusan ƙarfe 1 yana ta tunani. Kusan one hour yana ta tunani zai samu har ta tashi, amma ya same ta kwance har time ɗin tana bacci. Ya je ya ajiye kayan ya cire na jikinsa ya saka waɗanda ya siyo ya ƙara fesa turare. Sannan ya haye gadon ya ɗan yaye blanket ɗin kaɗan. Ya ɗora hannu a kan fuskarta yana murzawa a hankali. Can cikin barci ta ji ta ɗan buɗe ido kaɗan idanunta cike da bacci ya saki murmushi ya ce sannu my sugar. Ta turo baki ta kalle shi. Ta sake turo baki a hankali ta ce please bacci nake ji. Ya ce sorry ba ki da lafiya ya kamata ki sha magani sannan sai ki kwanta ki huta. Bakinta a ture ta ce Jamil baka kyauta min ba. Ina jin kamar ban da ruwa a jikina. Ya ɗan yi murmushi ya shafi gemu ya ce ni da na yi miki ƙarin ruwa ni ne fa ya kamata na ce haka. Ta yi kamar za ta yi kuka ta ce duk jikina ya yi sanyi kamar ba nawa ba. Ya yi dariya ya ce sannu yanzu zan miki wanka na baki abinci da drug sannan na goya ki har sai kin yi bacci my sugar. Ya kashe mata ido. Murmushi ya ƙwace mata wanda ya sa shi ƙara sakin murmushi. Ya kamata ya fara ya kama ta ya fara cire mata kaya. Haka ta je ta yi wankan jikinta da zazzaɓi ta samu ta yi ta fito ta buɗe ƙofa. Jamil da already ya fito kayan da yake so ta saka jin buɗe ƙofa ya sa ya taso. Maimakon ya ɗauke ta sai kama ta yi ta langwaɓe kai jikin kafaɗar shi har suka ƙarasa bakin bed. Jamil ne ya feshe ta da turarurruka da lotion ya sa mata kaya ya rungume ta yana feeding ɗinta. Ta yi lamo ɗinta a jikin shi har ya gama ya ba ta drugs ta lumshe ido. Hannun shi a kan gashinta yana shafawa ta ce ina son na karanta novel da nake karantawa kullum idan an turo. Na san yau ma an turo shi. Ya ce novel kuma my Abida ki kwanta ki huta saboda anjima. Ta ce ka karanta min please sai mu kwanta. Ya ce an gama sugar. Ya ɗauko wayar tana jikin shi ya fara karanta mata littafi mai daɗin karatu. Tana jikin shi yana ta karanta mata ma bacci ya ɗauke ta. Ya gyara mata kwanciya shi ma ya kwanta don ƙara samun hutu. Tun da safe Khalil ke faman kiran layin Jamila sai dai switch off duk ya ƙosa ya ji ya ta tashi. Ita ko Jamila yau tun da asuba ta ƙara korawa saboda ɓacin ran da take ciki. Mima na fushi da ita ta kasa gane ita ba ajin Khalil ba ce. Za ta yi hakan ne don jin daɗinta amma ta kasa fahimta. Jiya ta kira ta da dare amma tana ta faɗa da daddare ta sha amma da yake tana cikin ɓacin rai da asubar ma sai da ta sake korawa sam-sam ba ta son ta dawo cikin tunaninta. Har 12 Khalil ya shiryo ya nufo gidan don ya samu ganinta ko zai samu nutsuwa. Yana zuwa bakin ƙofar gidan ya sake kira shiru. Ya sami yaro ya tura gidan. Yaro na shiga ya ce assalamu alaikum wani mutum na kiran Jamila. Gaban Umma ya faɗi ta kalli lungun ɗakin Jamila ta maida kallo gun yaron. Ta ce je ka ce ba ta nan. Yaron ya juya ya tafi, Umma ta koma ɗakin a karo na ba adadi ta leƙa ta window.
Jamila na kwanciyar tana kwance da rigar bacci ta yi ɗaya-ɗaya tana ta bacci. Umma ta girgiza kai ta ce akwai matsala kuwa, tun ba a je ko ina ba za a yi ta ƙarya da fita ya gane yawo gare ta. Ta juya ta koma ta ci gaba da hidimarta. Yaron na komawa ya faɗa wa Khalil ba ta nan. Ran Khalil ba daɗi ya koma cikin mota ya tada ya tafi. Sai da rana kusan ƙarfe 2 sannan Jamila ta fito daga ita sai rigar bacci a jikinta. Direct kitchen ta nufa ta ɗauko warmer ɗin abincinta da plate. Ƙannenta suna ta kallonta ta koma ɗaki ta zuba ta ci ta sha ruwa. Sannan ta buɗe waya ta kira Mimi ta yi ta ringing sannan ta ɗauka ta yi shiru. Jamila ta ce Momsi ki yi haƙuri ki yarda da ni. Wallahi saboda jin daɗin ki zan yi haka. Muryar Mimi very low ta ce na ji ki sai an jima. Jamila ta yi saurin cewa wai Momsi ya kike so na yi ne? Ko ba ki yarda da ni ba ne, ba ki san fa iyakar takura da faɗan da nake sha ba. Mimi ta ce ba zan gane ba ɗin. Saboda haka ne za ki yarda ki zama katifar wani ƙato wanda ko kyan fasali bai da shi? In kika ce ba kya so za a ɗora miki shi dole ne? Jamila tana ta jin haushi in za ta biye wa burinta ita ma ai sai mijin Nobel. Amma ta haƙura saboda jin daɗinsu ita kuma ta ƙi ganewa. Ranta a ɗan ɓace ta ce to shi kenan dan na zama katifar ƙaton. To shi kenan dan na zama katifar ƙaton nake son aure. Ta kashe kiran tare da jan tsaki. Ta koma ta kwance tana ta tunani gaba ɗaya wani farin ciki ko walwala ba ta samu a gidan. Amma da ta je gidan su Mimi ta same su hankali kwance, ita ma fa sai ta bar wurin takura ta koma inda za ta wala ita kaɗai. Ta yi yadda take so. Tana tunani ta ƙara ɗaukar wata kwalbar ta kora tana ta tanɗe lips tana lumshe ido. Ta saki murmushi ta ɗauki wayarta da ke ta ringing. Khalil na kira, ta yi tsoki ta kashe wayar. Sai ƙarfe 3 su Jamil suka tashi suka yi sallah suka ci abinci dukkansu sun wartsake daga gajiya. Suna gama ci ya ja ta kan bed suka fara rikita juna. Abin ya ba wa Khalil mamaki sai da ya sha kira da ƙyar ya samu ta shiga. Kuma an tsinke, kar dai Jamila ta sauya mind ɗinta a kan shi. Ya ce ina Jamila tawa ce ni kaɗai. Ya ci gaba da ƙullawa da warwara a kan me yake faruwa. Ya yi ta kwatanta kiran shiru har la'asar. Su ko su Jamil suna ta dirzar juna da yake an gamu ne tuni suka ruɗe suna ta aiki ba tsaiko sai bayan la'asar sannan suka samu kansu. Ya yi kwance ta ɗaura rabin jikinta kansa suna kwance. Idon shi lumshe yana ta tunani kamar daga sama ta ji ya ce Abida dama za ki ƙara kwanaki fiye da 2. Ba na son rabuwa da ke. Tana kwance a kan ƙirjin ta ce kwana 2 ne zan yi amma duk time ɗin da kake so ka kira ni zan zo ko da mintuna ne. Ya ce shuga haɗuwa da ke ai sai dai kwanaki. Ta ce kar ka damu. A sannu har sati wata ran ma yi. Ya rungume ta yana murna. Gaba ɗaya yau ɗin shirye-shiryen dinner ta ƙawar Fasilat Zainab da abokin Fahad Sabir ake yi. Tun da Fasilat ta yi magariba ta zauna ta tsara kwalliya ta sa wannan ta yi wannan. Ta ɓata time sannan ta saka doguwar rigar ta red da black head ta sa flat shoes ɗinta. Ta tsaya ta ƙara gyaggyarawa sai walƙiya take yi ta sha kyau sosai. Ta saki murmushi ta ƙara duba jikinta sai dai rigar ta matse ta amma ba za ta saka bel ba kar ta yi wani iri. Tana duba agogo ta ga ƙarfe 8 saura. Ta san kafin ta isa har an fara da sauri. Da sauri ta suri mukullin motarta da waya ta fita. Tana fita ya Umar na fitowa ya bi ta da kallo daga sama har ƙasa. Fuska ɗaure ya ce, ina za ki je da wannan arniyar rigar da ta fiddo miki komai? Ran Fasila da ɓace ta ce, dinner Zainab zan je kuma ni dress ɗina lafiyar shi lau yaya. Ya ja tsaki ya ce, da Allah je ki ɗauko bel kuma kar ki sake ki kai ƙarfe 9 a wurin. 9 daidai ta yi miki a cikin gidan nan. Fasilat kamar za ta yi kuka ta kalli Ummi da ta fito tana kallon su. Ummi ta yi mata alama da ido a kan ta yi shiru. Tana turo baki ta koma ciki ta buɗe wardrobe ɗinta ta yi tsaye tana kallon bel ɗinta. Ta rasa na zaɓa tana ta dubawa ta samu wani bel na sari. Yana ta walƙiya dogo ne sosai. Ta ɗaura shi daga ƙugu zuwa saman kafaɗa sai ya yi kamar Indian dress. Ta kalli agogo ƙarfe 8:10. Ta girgiza kai fuskar ta murtuke ta fito tana sauri amma cikin zuciyarta tana tunanin sai mai da ita ta sako shi. To her surprise tana fitowa ta samu har ya buɗe mata gate don shi ma ya yi mamaki da ta shiru ba ta yi masa musu ba. Hakan ya masa daɗi.
Haushin shi da take ji ya ragu, ta shiga mota ta fita ta hau hanyar hall ɗin da ake dinner. Su Fahad su ne manyan aminai, da su aka buɗe taro. Maza sun yi ankon red wando, farar shirt, black suit, wasu ko black jeans. Wasu ko black jeans and red suit, shi kam yana sanye da red jeans, white shirt, bai saka suit ba. Wurin in ba love music ba abin da ke tashi. Mata suna ta walli. Gadagar-gadagar da su ba belt, sun sha fitted gown ɗinsu. Wasu ma rigar ba hannu sai ƙananu. Fahad zaune kawai yake, amma rabin hankalinsa na kan wayarsa yana latsawa. Fasila tana ƙarasowa bakin hall ɗin ta yi parking, ta fito tana tafiya a sannu. Ta shiga hall ɗin. Tana shiga ta hango table ɗin friend ɗinsu, ta nufi wurin tana fara'a. Har ta wuce Fahad wucewarta kawai ya gani, ya ganta da belt. Yadda ta yafa shin kawai ma ya burge shi. Yadda suke bid'ar nan masu belt ɗin ma ƙalilan ne, duk a kafaɗa yake. Tana zuwa ta zauna a seat tana ta sakin murmushi. Ta kalli wurin amarya da angonta suna kan step, ta yi murmushi. Dan Sabir ɗin ya haɗu sosai. Ta yi wa kanta a fata cikin zuciyarta. Har ta zauna Fahad na kallonta, tana zama ya samu ganin fuskarta. Ta yi mishi kyau sosai, musamman da ya ga tana da shekaru sosai. Kuma da ganinta wayayyiya ce mai mutunci. Nan take ya ji santa saboda ita ce dream girl ɗin shi. Yana ta kallonta ya maida kallo a kan wayar shi. Fasila suna ta ɗan labari suka yi shiru, ta fara ƙara kallon wurin. Idonta ya sauka a kan Fahad da ke zaune yana facing seat ɗin da shi da friend nashi. Ya mata kyau sosai, dressing ɗinsa ya fita daban kuma ya amshi jikinsa. Ganin mafarkinta kuma burinta, da ƙyar ta samu ta ɗauke ido a kan shi har ta gama kallon shi, idon shi na kan wayar shi. Tana ɗaukewa shi kuma ya ɗago yana ƙara kallonta yana ayyana abubuwa a ran shi. Tun da ta je bata sha komai ba, MC ya gayyaci friend na amarya su yi rawa, duk suka miƙe. Wata ƙawar ta riƙo hannunta. Fasila ta girgiza kai ta zare hannunta, suka tafi suka fara rawa suna juyi a sannu cike da ƙwarewa. Fasila ta maido ido wurinsu tana kallon rawar, ita sam rawa ba ta cikin rayuwarta. Da a ce tana so da sai ta yi, ba wai don tarin jama'ar ba da ke wurin ba ne za su hana ta yi ba. Fahad da ke ta kallonta yana yi yana kallon waya. Ya tsaya yana kallonta ganin ta ƙi zuwa wurin rawar. A ranshi yana ta ƙara yaba mata, yana ƙara kallon fuskar, innocent face ce. Ba za ka ce za ta yi faɗa ba. Ga fara'arta da take ta yi da ta ƙara mata kyau. Hankalinta a kan rawa ya sha kallonta tana ta maido ido wurin shi, shi kuma ya maida nashi wurin masu rawar. Suna ta rawa bilhaƙƙi. Fasila ta ƙure shi da ido. Wani halittar shi kamar shi ya yi kanshi tsabar kyau, shi ma Fahad irin hakan ne. ‘Yan mata suka gama casu aka gayyaci maza, duk suka tashi, ba wanda ya gayyaci Fahad because sun san baya ciki. Maza suna cikin rawa wayar Fasila ta fara vibrate, tana dubawa ta ga Yaya Umar. Ta kalli time, wai har 9:30. Duka sai take ganin kamar yanzu ta shigo wurin. Ba tare da ta yi wa wasu magana ba ta tashi ta nufi ƙofa da sauri. Fahad ya ɗago zai kalle ta ya ga wayan. Ya fara dube-dube ya hango ta za ta fita, daidai wurin fitar ya ga ta yar da wani abu. Da sauri ya tashi ya bi ta because lokaci ɗaya son ta yi masa dirar mikiya sosai a zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.